Jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Khalil ɗan Shagamu, sarkin yaƙin Annabi Muhammadu, kuma jikan Kundila na Kano. Jama'a, ina neman taimakon shugaban ƙasar Nijar, General Muhammadu Tchiani ko kuma Tijjani. Ina neman taimakon ka ne har gaban Annabi Muhammadu. A nan Najeriya na nemi taimako gida da waje shekara 1.5 kenan, duk duniya an rasa wanda zai taimake ni. Tun da kana yi, kai mun dan Annabi Muhammadu. Mahaifiyata aka kashe a kan neman gadon mahaifinta. Ta yi magana suka hana ta, suka jefe ta. Na gugu magana gona ce. Bayan an binne ta, na dawo ne kokowa, na fighting har aka samu da ni da Sarkin Zazzau da Hakim Makarfi aka dawo mata da gonarta. Amma a wajen cinikin aka kacaccala cinikin, aka lalata cinikin yadda kada kuɗin su yi mana daraja, saboda ba sa so aka siyar. Saboda haka na duk abin da na siyar na zuba domin karɓo gonan, kuɗi na lalace. Yau ba mu da gidan kwana tabbatacce ni da 'ya'yana. Yau motar da nake hawa na tafi neman kasuwa na talla na jarida advert, na kan je Zaria kamfanin Habib Yogurt su ban talla in kawo gidajen rediyon Kano, babu. Duk abin da zan iya motsawa babu. Da saboda haka nake neman taimakon ka har gaban Annabi Muhammadu, ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Ranar Hausa ta duniya. Ina neman ceto. Duk wanda zan nema a Najeriya sun kasa, nake nema a duniya duk wanda zai iya taimake ni dan Annabi Muhammadu. Ibrahim Khalil ɗan Shagamu, sarkin yaƙin Annabi Muhammadu. Ku tare imani na yafi komai da a bar mutum ya
Abin da aka mun fani ina gaya ma ka bani ba taɓa ɗan wasan da aka nuna mar ƙauna yana jinya iri na ba, wallahi ba ai ba, sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na shiga ibtila'i na jinyar kansa ta dubura wanda take da wahalar sha'anin jinya, magungunanta suna da tsada. To har sai na kira mutane a kafafen sada zumunta na ce a nema mun taimako da lambar wayata da akawun, an kuma taimaka mun. To Allah cikin ikonsa yanzu kuma kwatsam sai na samu taimako mai ƙarfi daga jamhuriyar Nijar, wanda shugaban ƙasar Nijar na mulkin soja, General Abdulrahman Tchiani, ya bani. Shi ya sa ma na ce to ya kamata a hira da ni duniya ta sani ba wai wai ba ne. Ya bani taimako mai ƙarfi wanda duk inda nake buƙata yanzu zan tafi na sayi magani, ina da abubuwan da zan sayi magani, komai duk taimakon da ake wa ɗan adam Allah ya mun, shugaban ƙasar Nijar ya tallafa mun. Sannan yanzu hira da kake da ni kaga dai a cikin asibitin Maiduguri nake, a nan nake karɓan allurai, kuma likitocin na Maiduguri da jama'ar Borno sun tsaya tsayin daka a kaina. Don billahi lazi daga lungu-lungu ake shigowa daga Maiduguri cikin asibiti, ake tausaya mun, ake kawo mun abinci, ake zuwa da addu'a, wasu suke kawo mun kuɗi. To sai ga shugaban ƙasa ya ce to gaba ɗaya ma ya ɗauki nauyin jinyar tawa. To daɗi ne ma ya sa wasu ma suna cewa don me nake faɗan yawan kuɗin. Na ce ai daɗi, manzon Allah ma in yi aike in ba a ba da tukuici ba baya jin daɗi. Saboda haka ni kuma na ji daɗi abin da ya mun na fito duniya na faɗa. Saboda haka jama'a sai su yi haƙuri, daɗi ne da murna, ina cikin farin ciki, gashi ina jinya amma ina cikin farin ciki saboda abin da aka mun. Kano ne ban rubuta musu bani da lafiya ba, a midiya suka gani. Kano Bangal sun kira taimako kuma sun turo min kuɗi. Allah saka musu da alkhairi. Malaman addini sun taimake ni a masallatai, duka malaman ɓangarorin nan wallahi ba wanda ba su min addu'a ba. 'Yan kasuwa, har jami'an tsaro, har ƙungiya ta leburori. Abin da aka mun fani ina gaya ma ka bani ba taɓa ɗan wasan da aka nuna mar ƙauna yana jinya iri na ba, wallahi ba ai ba, sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wanda suka taimake ni Allah Ubangiji ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Ai jiki da sauƙi sosai, saboda ita allurar duk sati 3 ake yin ta. To idan aka maka za ta kashe maka jiki, kuma za ka yi ta gudawa kusan na kwana 4 gudawa ba tsayawa. Yanzu ka ga duk salloli 5 ne a cikin kashi nake yin su, ai nan ta nan nake kashi, ba na yi ta nan. Matata ne take ɗauka ta wanke sai ta zo ta canja abin. To abin ma da ake sawa ake tara kashin guda 20 ne, naira 50,000 haka muke sayan su, babu sai a Maiduguri ko ka aika Kano. To wata ran zan ɓata 4, wata ran 5. To har nas ɗin ma wallahi wani lokaci ina tausaya musu saboda yadda suke wanke kashin. To suka kira matata ta koya. To yanzu dai gaskiyar magana jiki ana samun sauƙi. Yanzu allurar kaga wata 6 za a yi ana yi. To yanzu mun yi zuwa na 1, yanzu gashi mun zo na 2. To yanzu zan koma gari na Potiskum, yanzu hakan kuka ga hirar nan Potiskum zan tafi. Sai bayan sati 3 za mu zo kuma mu yi allura ta 3. To yanzu yau ma a cikin garin Maiduguri yau ma akwai wanda ya zo ya biya min allura.
Yau ma ya ƙi ma ya faɗi sunansa.
Bello Turji Niger ya taimaka Malam na Ta'ala ya fito yana ta godiya. Dan ta'adda wai yanzu har haka la Najeriya ta lalace, dan ta'adda zai taimaka wani a Najeriya, kuma ana ji ana gani ba za a rasi na mutum ba. Wanda ya je ya kama Bazoum ya kidnapping nashi ya aje. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya yanzu ido ya rufe, kuɗi ya rufe wa mutane ido. Wai dan ta'adda ya tura mutum kuɗi kuma a ƙasa wanda yake da shugaba. Ni gaskiya wannan ba Allah ku cire shi a Borno, in dai har wannan yaran a halin rashin lafiya da yake ciki zai karɓi kuɗi a nan ɗan ta'adda, wallahi ba mamaki. Ya tabbatar da cewa ya fita ya bar Maiduguri.
Shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, General Abdulrahman Tchiani, Baba Tchiani.
Kwanakin baya na ce Nijar indararo mai kai ruwa ta zamna haka nan, yanzu kaka. Shekarar mu guda muna zanga-zanga a rage mana tsadan mai gasu cani, kuna gani kuna ji. Kuka yi shiru. Ƙasa guda ƙasar mu ce ba ƙasar wani ba, nan muke da incin mu yi magana, ba ruwanmu da incin mu yi wani magana a wata ƙasa. Amma kuka share mu. Yau ga wani a Nijeriya bare ba ɗan ƙasa ba komi ba, shi kaɗai. Ƙasar ka ana ambaliya da je Maraɗi ga mutanen dubban da suke mutuwa. Je ƙauye ka ga yadda laka take faɗo wa mutane. Ba kai ko sannu ba. Zo da Magarma ka ga ɓannar da aka yi shekaran jiya nan. Ko sannu ba kai ba, amma wani ka sa da girman ka na shugaban ƙasa saboda kuna zubar da mutane mutunci. Wai ka ɗauki waya ka kira ɗan wasan kwaikwayo fasiki mai yaɗa buɗala. Duk abin da ɗan Nijeriya ya kira ɗan Nijar, wallahi kawai ku yi. Duk yanda kuka yi ku kare musu mutunci, wallahi sai sun zubar muku mutunci. Tsakani da Allah ba ku kyauta mana ba wannan ɓangaren. Kwata-kwata ba ku kyauta ba, ma ka sa wani ya kira shi ba, a kai da kanka. Nan ita ce matsalar ka, ku ba Nijar ba ce gaban ku. To Ubangiji Allah ya rufe asiri. Lokaci ne dai, wata rana sai labari. Mutumin da ko sunan shi bai iya ba. Cali ma yake ce mai shugaban jamhuriyar Nijar Cali. Ya yi daidai saura su shi fresh ku sho ku riƙa laluba su Cani in yaso.